Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina son ɗan ja hankalin mutane game da wannan hotuna da ake ta yayatawa da game dangane da abin da ya shafi ƙasar Saudiyya. Lalle wannan abin da ya faru ya tashi hankalin masu imani ƙwarai da gaske, kuma dole duk musulmi ya damu da yawaitan faruwar irin wannan a ƙasar Saudiyya. Amma ta wani ɓannin ya kamata ya ƙara maka imani. Me yasa na ce a wani fanni ya kamata ya ƙara maka imani? Shine gaskatawan maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta alamun tashin alkiyama wanda zai bayyana a ƙarshen zamani. Wa'innan abubuwa da kuke ganin suna faruwa a cikin Saudiyya, wannan alama ce ta tashin kiyama, wanda hadisai da dama sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi ishara kala-kala game da faruwan irin wannan lamari. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ƙarshen duniya ya zo, mata za su riƙa yawo tsirara. Annabi ya sake faɗi a wani hadisi yake cewa ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban. Musulunci ya fara yana ga baƙo, sannan zai koma yana baƙo. Annabi ya ce fatuba lakum ya ayyuhal ghuraba, madalla da ku wato baƙi. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadhhabu as-salihun wa yabqa ahlur raibi. Mutanen ƙwarai za su tafi, sai 'yan kokonto su ne za su yi saura a duniya, wanda ba za a dinga umarni da abu mai kyau ba. Ahlur raibi su ne wanda ba sa umarni da abu mai kyau, sannan ba za su yi hani ga mummuna ba, kamar yadda kuke gani yanzu an waye gari cikin wannan yanayi. Kusan wanda yake wa'azi yau shine abin zargi. Kusan an ɗauki wa'azi yau a matsayin abin sa ido, an ɗauki wa'azi a matsayin neman faɗa da sauran abubuwa makamantan wannan, wanda a yau an waye gari cikin wannan yanayi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi ke cewa duniya za a wayi gari za ta koma cikin halin duhu da ruɗani. Shine har sai an waye gari babu mai cewa Allah Allah. Ma'ana duniya ba za ta tashi ba, kamar yadda ya faɗa a wani hadisin, sai akan mutanen banza. Yawaitan mutanen banza da kuma maye wasu wajajen alheri ya zama wajajen sharri alama ne da yake nuna kiyama ta kusa, domin Annabi ya ce ba za a tashi kiyama ba sai akan mutanen banza. Wannan ko ya ƙara nuna mana gaskiyan abin da Annabi ya faɗa, as-sadiqul masduq. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Baya magana akan son zuciyarsa sai akan abin da aka masa wahayi. Da haka masu yaɗa hotunan nan, na farko in dai musulmai ne su, ba abin farin ciki ba ne wajen yaɗa hoton nan. Domin kuwa Annabi ma ya gama yin magana a wani hadisin cewa ɗakin Ka'aban kanta za a rushe ta bulo bayan bulo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani hadisin Annabi ya ce ku yi hajji tun kafin a hana ku yin hajji. Wannan kaga wannan hadisin shi ma ya sake nuni dangane da wannan yanayi da za a shiga, kuma duk ga alama ya fara bayyana. Sannan abin da nake so jama'a su mai da hankali game da abin da yake faruwa a ƙasar Saudiya a yau shine kar fa a manta, Annabi da ya tashi barin duniya bai bar mana masarautar Saudiya a matsayin abin koyi ba, bai bar mana ita a matsayin mizanin auna addini ba, kuma bai bar mana a matsayin mizanin auna gaskiya ko ƙarya ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana shine alkitabu was sunna, Qur'ani da sunnan Annabi. Cikin Larabawa akwai mutanen banza, akwai 'yan iska, akwai kafirai, cikin su akwai munafukai. Da haka ba abin mamaki ba ne don wannan ya faru cikin Saudiya, saboda baya nufin cewa ƙasar Saudiya 100% ta mutanen kirki ne. Baya nufin masarautar Saudiya 100% ta masu juya lamuran mutanen kirki ne. Da haka kaga ashe Annabi tuntuni ya hutar da mu, ya ce taraktukum ala mahajjatul bayda lailuha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Na bakku akan tafarki madaidaiciya wacce take fara sol kar. Annabi ya ce daranta kamar ranan ki yake, ba wanda zai kauce mata sai halakakke. Idan muka duba muka gani, za mu ga cewa maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuni game da ƙarshen zamani sun tabbata. Dai illa iyaka.
Wanda ya jahilci lamarin da zai ci gaba da shiga ruɗani har zuwa tashin kiyama. Da haka wannan ba abin mamaki ba ne ga dukkan mai ilimi da sanin wato ainihin abin da ya kamata. Wannan ba zai taɓa ba da mamaki ga dukkan wanda ya san da wannan lamari ba. Saboda haka musulmi jahili ne kaɗai yake ɗaukan Saudiyya a matsayin abin koyi a dukkan lamuranta. Hasali, in ba ku manta ba, ƙasar mai Saudiyya fa ita ce ƙasar Makka. Ƙasar da shirka ta ginu har aka kori manzon mu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Sai bayan tsawon lokaci sannan ya dawo ya kafa daula a garin Makka. Da haka zai baka mamaki a ce wannan baɗalar ta bayyana a garin Makka? To saboda haka ba abin mamaki ba ne, sai dai abin kunya ne ga dukkan musulman duniya da abin takaici bisa yadda Turawan yamma da ire-iren suka fara cimma manufarsu a ƙasar Saudiya. Yau an wayi gari ana ganin cewa addinin ma yana nema ya zama ƙauyanci. A baya ana ta tunanin ya za a yi a sassauya wasu lamura na addinin, amma hakan ba zai wato ainihin cimma haka su ba zai cimma ruwa ba. Da haka abin da ya rage ma musulmi shine Kur'anin da Annabi ya bar mana, tunda ba a canza shi ba, ba za a iya canza shi ba, tunda Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan ambato kuma za mu kiyaye shi. Komai za a iya canza shi, amma ba za a iya canza Alkur'ani ba. Za a iya canza masarautar Saudiya, za a iya canza tsarin mulkin Saudiya, za a iya canza komai, amma Alkur'ani fa, ginin ɗakin Ka'aba ma za a iya canza ta, tunda an ma sha canza a baya da wanda ya je karanta tarihi, amma Alkur'ani ba zai canza ba. A shi abin da muke da tabbas a kansa shine wa Alkur'ani. Sannan Larabawa ba su ne abin da Annabi ya bar mana ba, domin annabin ba na Larabawa ba ne kaɗai. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba ma aike ka ba kai manzon Allah sai zuwa ga mutane baki ɗaya kana bishara da gargaɗi. To kaga yana nuna miki cewa annabi an aike shi ne zuwa ga dukkan mutanen duniya. Shi yasa a wani hadisi ya ce bu'istu ila al-ahmari wal aswadi, an aiko ni zuwa ga fararen fata da baƙaƙen fata. Saboda haka duk mutumin da ya ɗauki Saudiya a matsayin mizanin karantan gwada gaskiya ko addini, to ya yi ɗauki gaibu, domin ita masarautar ba wai kai tsaye addini ne 100% a gabanta ba, siyasar ta da wato lamarinta. In ba ku manta kwanan nan micro wane ne Macron ya kai ziyara ga ƙasar garin Makka, a inda kowa ya san Macron ya zagi manza, ya goyi bayan ɓatanci ga Annabi, amma ya iya zuwa garin Makka, kuma sarki Salman ya tarbe shi cikin annashuwa, irin Annabi ya ce, musamman yadda Annabi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati. Kar ku riƙi makiyana makiyanku a matsayin masoya, kuna haɗuwa da su kuna nuna musu soyayya. Haka Macron ya zo ƙasar Saudiya ya fita a lafiya, ba wanda ya zage shi, ba wanda ya kazabe shi, ƙasar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka kar wani musulmi ya tada hankalin shi ko wannan ya bashi mamaki. In dai ka karanta hadisan Annabi, wannan ba zai baka mamaki ba, saboda tuntuni Annabi ya ce innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira. Annabi ya ce duk wanda ya tsawon rai a cikin ku wallahi sai ya ga saɓani mai yawan gaske. Sai Annabi ya ba da mafita idan an samu wannan saɓani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an samu wannan saɓani, sai ya ce alifa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata da sunnonin kalifofi na shiryayyu. Wannan fa ita ce saɓanin da Annabi yake nuna mana a tun kafin ya rasu. Wannan ita ce fitinar da Annabi ya gaya mana a tuntuni, wanda za a wayi gari mutum yana musulmi, a wayi gari ya koma kafiri. Da safe yana musulmi, da yamma yana kafiri. Da yamma yana musulmi, kafin gari ya waye ya yarda. Saboda haka ƴan uwana musulmi da suke yayata hotunan nan, kar ku yi sharing a duk inda aka saka, sannan kar ku ce komai face abin da yake alheri, kamar yadda Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗa alheri ko ya shiru. Da haka wannan lamari da kuke ganin sa, Allah ya san da faruwansa, kuma wannan ba zai cutar da Qur'anin mu ba, ba zai cutar da hadisin mu ba, ba zai cutar da addinin mu ba, face sai dai ya cutar da masu cutar da Wato ainihin addinin. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullah.